1 na shekara ta 2040 da shekara 2022, ko ba haka ba? Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ikonsa ya sake haɗa mu domin sauraren darasinmu na yau, wato shine darasin menene matsayin boka da malamin tsibbo a addinin Musulunci. Wata abin da ya sa ni wannan saboda lakcar da muka yi a satin da ya gabata na maganinnuka, neman magani a shari'ar Musulunci halaliya ne kuma ya halatta. Kuma nace za a anshi magani a gida, za a ansa a asibiti. Abinda an munasaba, mafi yawan yawan masu ba da maganin gida bokaye ne, ba dukansu ba, mafi yawa yawa. Mu ba mu karanta ba, sai muka ƙyale bokaye da wannan fanni. In kana son maganin ciwon ciki, sai a ce wurin boka. In kana son maganin ciwon kai, ciwon jiki, ciwon basir, komi dai wurin boka, wurin boka. Saboda mu ba mu karanta ba, su suka sani. To me hukuncin wannan? Dole mu yi bayani domin mu bambanta abin da yake laifi ne da abin da yake ba laifi ba ne. Sannan malaman tsibbo da suka shiga harkar bokanci amma da rigar malanta, su kuma menene matsayinsu? Wannan shine karatun da za mu yi a wannan ranar ta Laraba, a kuma wannan lokaci tsakanin magariba da isha'i, a kuma wannan masallaci na Masjid Ahlul Madina, insha Allah. Munasaba ta biyu, yanzu lokacin siyasa muke. Kasuwanci na ƙarya da 419 da yaudara a yanzu yake tashi, saboda lokaci ne da mutane suke da buƙata da abubuwa. Kowane zai yi ƙarya irin tashi, kowane zai yi bayani irin tashi, irin nashi. To buƙata dai ya samu abin da ya samu, shine kawai buƙata. Mun gane ko? Da wanda ya iya da wanda bai iya ba, kowa dai buƙatar sai ya samu, saboda lokacin kasuwanci ne a siyasance. Da saboda haka dole a yi bayani. To shi boka, kamar yadda muka sani, wato mutum ne wanda yake iddi'a'in sanin wani abu a ɓoye ko gano wani abu a ɓoye, ko yana iya magance kaza, ko yana iya ba da maganin kaza. Misali, kana da buƙata, boka yana iya cewa za ta yi, me kake so, za a iya yi. Wataƙila ma yana iya ba Ubangiji lokaci, sai ya ce sati ɗai, sai ya ce kwana 3, sai ya ce cikin wata ɗai, ko kuma sai ya ce cikin kwana 40 ma buƙatar za ta biya. To kaga wannan bokanci ne. Mun gane? Domin Allah ne yake yi, ba shi yake yi ba. Bai iya wa Allah lokacin cewa kaza zan yi kaza, kaza ba zan yi kaza ba. To amma kuma abun nan duk a kwana a tashi ka yi mai bukatocin da yake so, kuma abun ya kibiya. Ba kwana 30 ba, har wata 40 ma abun san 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 bai yi kuma bai yi ba. Misalin da za ka gane haka, a lokacin siyasar farko wadda aka yi, misali a jihar mu da national level, gwamna nawa suka yi takara? Jam'iyyu masu ci sai a ce jam'iyyu guda biyu, PDP da APC. Amma su duka biyu suka ci? Guda ɗaya ya ci. Kowannensu ya je wurin bokan. Wanda bai ci ba tun shekara 4n da suka wuce har yanzu bai ci ba, an yadda shi. Ya yi mi? Ya yi wahalar banza kuma ya yi shirka. Ko bai ci zaɓe ba, kuma ya kashe kuɗi ga banza banza, kuma sun tafi a banza. Haka lokacin takara da Buhari, mutane da yawa sun yi takara da shi, sun shiga boka, sun shiga malam, amma ba su ci ba. Akwai wanda ya ce musu kwana 40, akwai wanda ya ce in an yanka mutum, akwai wanda ya ce in an yanka dabba, akwai wanda ya ce in an yi sarka da kaza, akwai wanda ya ce in an karanta kaza, in an yi menene, duk abubuwan an yi, amma bai bisa mulki, bai ma ci zaɓen ba. Mun gane ƙarerakin ko? To ta nan za a gane lokacin da aka basuwa da abubuwan da ake basuwa duk ba su da tabbas, Ƙarairaki ne na sana'a. Yadda mutum zai yi sana'a sa ta ci riba ita ce yake duk abin da ka yi, wannan da aka ce zai yi shi zai yi, kai ba za ka yi ba. Komi ka je, ko ya suka ƙawaita ma bokanci, ko ya suka ƙawaita ma malantaka, duk yadda ya ce wannan da zai ci shi zai ci. Saboda haka idan kunne ya ji, to jiki ya tsira. Don mutane su gane, ko yanzu aka ƙawaita ma, aka shata ma ka yi kaza, akwai wanda aka sa suna zubar da Alƙur'ani a wuraren da ba su da tsalki, wai don su ci zaɓe, ko kuma don su samu arziki, ko don su samu wani abu. Ba ku ji labarin ba, misali wani lokaci a Zamfara, don mi? Don wata buƙata, amma ta biya cikin saka waima. To kafirci, mun gane, kafirci bai kawo biyan buƙata. Domin wani yana cewa in musulunci bai yi ba, to bari ya koma kafir, bari ya kafirce ya huta don buƙatar ta biya. To akwai wanda kafiri aka haife shi, kafirin Allah ta'ala, kuma buƙatar tashi ko guda ba taɓa biya ba. Bale kai da yanzu ka kafirta din. Akwai wanda ya ce ya zo ya tambaya cewa an ba shi wani aiki, amma an ce sai ya yi kwana 40 bai sallah. Sai ga cewa ya gamsu saboda ana tuba. Sai boka ya ce ma abin da sai ka tuba in ka yi, to in ka mutu fa? Sai ya zo ya yi tambaya, na ce bai halatta. In dai yana iya ma cikin kwana 40 baka sallah, to ai ya kamata ya iya ma ko kana sallah. Tunda ya ce ma an kabbari za ta yi, to in kabbari ba ta yi wa, yadda ko ka yi ba ta yi wa, haka ko ka bari ba ta yi wa. Saboda haka wahala ɗaya zai jawo maka sannan ka mutu kana kafiri. Bai gamsu ba sai ya tafi. Wani ya ce mai tunda ana tuba ka dai ka yi abinka ba Allah ka karɓa tuba. Ya je an gasa shi halwa ta kwana 40 babu sallah babu salati. Ya fito yanzu yana nan tsiya-tsiya, ya kafirce, ya tuban bai tuba, amma dai buƙatar ba ta yiwu ba. Da saboda haka mutane su yi hankali da bokaye da malaman tsibbo. Da boka da malamin tsibbo duk abu ɗaya ne, ba su da bambanci a hanyar hukunci. Yana yawan shi boka kila akwai bokan da bai taɓa karatu ba, tabbas akwai su, amma shi malam ya yi karatu. To wajen hukunci duk guda ne, ko da wannan malami ne, hukuncinsu duk guda ne. Abinda suke yi idan suna neman taimako ga aljannu, suna bauta musu, suna yi musu yanke-yanke, to wannan shirka ne. Mun gane, kaga matsayin duk guda ne, duka babu bambanci, matsayi guda ne. Saboda haka mutane su yi hankali, aljani ba a bauta mishi, shi ma cewa an kai ya bauta ma Allah, shi ma bawa ne irinka. Abinda dai a bambanci tsakaninka da shi, kana ganin shi bai ganinka, yana ganinka kai baka ganin shi, shi ɗaya ne bambanci, amma ba wani kwalati ba, ba wani abu ba. Sannan zai iya zuƙa maka ƙarya ta ƙarshe, ƙarya ta ƙarshe. Sannan duk wanda ya jingina gare shi, shi ma zai gogu da wannan ƙaryar ta ƙarshe. Sai za ga boka, kamar yadda ɗan ana cike cewa yau da gobe ƙaryata boka, to haka shi ma malamin tsibbo za ga yau da gobe shi ma ƙarya yake. Sai ga cewa dai ya hita hanyar ilimi ya komo mi hanyar da 419 da ƙarya. Sannan duk wanda yake tsibbo, to ba ka raba shi da 419 da ƙarya. Sannan ba ka raba shi da zina da matan mutane. Wato ba 'yan siyasa ɗaya ba, yanzu na ce kasuwa ce ta 'yan siyasa ko bokaye za su samu kasuwa da malaman tsibbo ko, to haka mata su kasuwarsu koyaushe cike take wajen bokaye da malaman tsibbo.